Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Zuma a Baki kashi na huɗu. Da yake baban su Sakina yana da hali yasa suke fantamawar su. Murmushi na ina mai ce mata, kai haba, amma kun shammace ni. Da yawa ga anti bata nan, kada na fita waɗannan munafukan su faɗi in yaya dawo. Shiru ta min alamar ranta ya ɓaci sannan ta dube ni. Humaira, ko dai kin soma son ƙato ne? Na ga ba kya farin ciki da zuwan ɗan uwana. Bayan kin san yadda ya kashe ayyukan da ke shagon abban ya taho wurin ki. Nisawa na ban ce mata komai ba, saboda Sakina 'yar hayaniya ce, shi ya sanya yawanci in muka ɗan samu saɓani bana tanka mata. Sai da ta shiru sannan na ce mata, ya Umar ba lafiya, shine sa anti suka tafi wajensa. Da sauri ta matso ni tare da dafa gwiwata. Haba, da yaushe, me ya same sa kuma? Ta faɗa da sauri. Ture hannunta ne ina mai jan tsaki. Dalla gafara can, na ga kin wani damu. Ni ina ma na sani, amma dai yana can asibitin Murtala. Sai anti ma duka suna can. Sosa kanta tai tana yar dariya kaɗan. Oke, Allah ya ba su lafiya. Sai kuma ta miƙe. Tunda dai yayana baya da kimar da zaki fito, ni zan tafi. Jikina na rawa na miƙe na bayanta, hijabi na ɗauka akan igiya, muka fita zuwa wajen Nazir. Shi ko Umar lokacin da ya rungume Humaira kawai dauriya ya irin ta maza, amma wata irin ɗaurewa marar shi ke mai, yana jin kamar numfashinsa zai bar gangar jikinsa. Da sauri ya sake ta saboda yana jin in ya tsaya tare da ita komai na iya faruwa a tsakaninsu. Bayan ta fita kuwa, dire kafafun shi a saman katifa ya rubda ciki saboda yadda yake jin kamar ransa zai bar jikinsa. Jikin shi babu abin da yake face rawa, numfashinsa yana fuska da sauri da sauri kamar zai shiɗe. Labbansa na ƙasa ya kamo yana tsotsa kamar zai cire su. Hannun shi ya kai ƙasan marar shi yana shafowa tamkar zai bar duniya yake jin kanshi. Tabbas a yanzu ya gama karantar lamarin shi, babu abin da yake buƙata kamar mace a tare da shi. Sai dai kuma rashin wadata da baya da ita da zai aure saboda nauyin mahaifiyar shi da na ƙanwar shi, ga kuma karatun shi da yake ƙoƙarin shiga ajin ƙarshe a jami'a. Ga kuma tsagwaron ƙiyayyar da Humaira ke masa, wadda baya tunanin za ta ba shi haɗin kan da zai riƙe ta a matsayin matar rufin asiri. Cikin haka bakin shi ya soma fitar da farin miyau mai yauƙi, idanun shi suka yi sama lokacin Inna da Maryam suka shigo ganin halin da yake ciki. Yasa suka fasa ihun da ya janyo maƙota, wanda da taimakon su ne da na ya Imran da ya shigo gidan aka ɗaga shi aka samu Napep, aka yi asibitin Murtala da shi. Da ƙyar aka samu gado a emergency ward aka kwantar da shi. Nurses suka ɗaura mai ruwa da allura. Lokacin da su anti suka ji maganar ko abinci ba su ci ba, suka bi Inna asibitin. Bayan sun aika Hafiza ta sanar da baba da ke wajen kayan miyar shi, wanda shi ma sai Nuhu ya bari a wajen, ya tafi asibitin cikin ɗimuwa. Sosai su anti suke ba wa Inna baki da ƙyar ta shiru, ita gani take yi ɗanta mutuwa zai shi ma kamar yadda mahaifin shi ya tafi ya barta. Zuwa likitocin gabansu ya sa Inna ta tsagaita da kukan jin likita ya yi wa baba magana akan ya same shi a ofis. Buɗe kyawawan idanuwan shi yake sannu a hankali waɗanda suka cika da wani irin ruwa wanda ya baiwa ƙwayar idanun tashi damar haɗewa da wani irin ja kamar gaushin wuta. Jajaye yake motsawa a hankali a hankali wanda baka sanin abin da yake faɗi kafin ya samu damar miƙewa a hankali. Yana rintse idanun shi, ledar drip ɗin da aka maƙala mai yake bi da kallo. A take a nan tunanin abin da ya kawo shi asibiti ya soma zuwar mashi daki-daki a cikin ƙwaƙwalwar shi. Sanni, yanzu me yake maka ciwo? Tambayar da nurse ɗin gaban shi ta mai kenan, tana mai saka hannu tana cire mai drip ɗin. Rintse idanun shi tare da buɗe su a kanta yana mai zuba mata manyan idanun shi. Ba tare da ya tanka ta ba, ya komar da kansa saman filo, ya kwantar yana mai cije ƙasan leɓɓan nashi na ƙasa. Tattara kayan aikin ta tai, kana ta bar bakin gadon nashi bayan ta tabbatar da komi normal ba wata matsala. Maganar su Inna ce ta kuma dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa na dangane da lamarin shi. Sannu yaro, yanzu ina ke maka ciwo? Cewar Inna tana mai dafa saman kanshi. Baki ɗaya hankalinta yana kan shi. Kafin su anti su ma su yi mashi sannan, yana jinjina kai alamun da sauƙi. Miƙa wa baba hannu ya saka musabaha. Yanzu dai kam an mai allura tare da ƙarin ruwa, amma dai gaskiya in kuna son yaron ku ya rabu da wannan ciwon sai kuma ya aure. Dakta ya faɗa yana mai ɗaukar biro takarda ya soma rubutu a jikinta. Kafin ya ɗago ya miƙo wa baba takardar. Amsa baba yana mai sakin murmushi. Babu komai likita, in dai dan wannan ne babu matsala. Akwai yarinya ta da na mai alƙawari, in ya so sai a ɗaura auren kawai. Murmushi dakta ya, amma kwa dattijo da ka kyauta, saboda yana cikin bad condition akan lamarin, kuma har ga Allah in bai ku ƙoƙarin yi mai aure ba komai na iya faruwa saboda yadda halittar shi take da ƙarfi, irin hakan ne kan saka mutum ya zina da daidai da dai sauransu. Murmushi baba ya irin na manya, kar ka damu likita, na fa gamsu, sai kai kamar baka gaya min ba, sai kai kamar baka gaya min ba. Dariya baba ya baiwa dakta, don haka sai da ya ɗan dara kana suka yi sallama baba ya fita.
Imran ya baiwa takardar maganin, shi kuma ya je pharmacy ya siyo, sannan suka ƙarasa cikin ward ɗin. Zaune yake matashi da filo, daga shi sai jallabiyar da Inna ta zira mai lokacin da za su taho asibitin. Duk sai Inna sun zagaye shi suna masa sannu. Ganin Baba ya sa ya ɗan muskuta kaɗan yana gaisar da shi. Fuskar Baba wasai, babu alamun damuwa yake amsa mai gaisuwar tashi. Domin yana tunanin in ma wata matsala ce yanzu ta zo ƙarshe tunda ya ji komai. Madalla Umari, jikin da sauƙi. Kai kai Imrana, je ka samo mana shatar tasi mu tafi gida. Yau dai ciwo ya ƙare, cewar Baba. Gaba ɗaya sai anti ba su fahimci me yake nufi ba. Haka Imran ya fita ya je ya samo tasi. Da taimakon Imran, Umar ya samu damar fita har zuwa bakin gate inda motar take, shi da Imran a gaba, sai anti da Inna da Umma a baya. Baba kuma ya hau a daidaita sahu ya ce zai tadda su a gida. Har lokacin da suka koma gida, akwai matasa a ƙofar gidan Inna suna jiran isowar Cika Daji, saboda shi ɗin na mutane ne, musamman matasan anguwar da suke yin shi. Faka motar ya daidai da sanda matasan ƙofar gidan suka saka ihu suna murnar dawowar shi. Fitowa ya daga motar yana ɗan yamutsa fuskar shi, kasancewar shi ba mai yawan magana ba, amma akwai murmushi. Sai lokacin na samu damar ƙarewa Umar Cika Daji kallo tsaf. Dogo ne mai jiki, yana da siffar ƙarfaffen maza, fari ne mai sirki da ja, sumar kanshi irin ta fulanin usul ce. Haka ne yana da manyan limsassun idanu masu kama da mai jin bacci. Yana da doguwar fuska mai cike da tsantsar kyawu wadda take zagaye da saje mai haɗe da gemu. Fararen haƙoran shi masu kama da ƙanƙara yake buɗewa yana gaisawa da 'yan samarin anguwar da suka zo yi mai yajiki. Har su anti suka isa gida yana faman gaishe-gaishe da jama'a kafin ya samu ya zame da ƙyar gida. Ya shiga ya faɗa bayi ya yi wanka, sannan ya fito ya zo ɗakin Inna. Ya zauna, shayi ta haɗo mai mai lemun tsami. Ta aje masa tana daɗa yi mai sannu da jiki. Ɗaukar kofin ya yana kaiwa cikin bakin shi. Zafin shayin na ratsa shi, yana jin sauƙi a cikin jikin shi. Sai da aka yi kiran sallar magariba sannan ya kammala ya tashi ya nufi masallaci. Ni kuwa fita muka yi da Sakina a wani layi muka tsaya ni da ita da Nazar. Kana muka samu ɗan dakali muka zauna muka soma fira. Nazar irin mutanen nan ne masu iya yin tsiya, magana kaɗan sai ya sako min turanci. Sannan na fuskanci yana son ya taɓa min hannuna ko ya ɗan duke ni a cinyata. A maimakon na ga Sakina ta masa magana, a'a, sai ma ƙara gudun hirar mu na ga tana yi. Sosai ni ma na saki jiki muke hirar mu da shi. Kafin na ji ya ce, "Ungo my babe." Ya miƙo min kwalin waya daga hannun shi da yake bibi yake baby yake ce min, ma'ana black black beauty. Jikina na rawa ne ƙasa da hannuna na ƙi amsa, amma sai ya kamo hannuna yana shafawa har ya samu damar sakan wayar a cikin shi. Kafin ya kuma shafo gargasar hannuna cikin tafiyar tsutsa yana lashe baki. "Ki amsa don Allah, saboda da ita zan na jin ɗumin ki." Ya faɗa yana ƙoƙarin kamo hannuna ya ɗora a saman cinyar shi. Lokacin idanuna ya tozali da yadda saman rigar shi ya tashi. Da sauri na miƙe ganin Sakina ba ta wurin, ta gaba tana dariya. Tana cewa, "Bara na bar ku ku ba wa shuka ruwa. Ina zuwa ma yaya." Cikin zafin nama shi ma ya miƙe tsayin yana kamo ni. Da sauri na fiske kamar zan yi kuka. Na ce mai, "Yayan Sakina, mai haka? Wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ce. Sannan kuma gaskiya ba zan amshi wayarka ba, saboda gudun matsala a shekaruna ban cancanci riƙe waya ba." A maimakon na ga ya amshi wayar sai na ga ya ɗora hannuna a saman ƙirjin shi yana tari. "Wayyo bibi, in baki amsa ba zan mutu, wayyo zuciyata." Da sauri na ga yana tari kamar zai sumar min. Cikin azama na matse wayar a jikina ina kifta idanuna. "Zan amsa, kai haƙuri." Na faɗa a sokwance. A maimakon na ga ya ware sai na ga ya saki wata makirar dariya tare da manna min kiss a saman goshina. "Wow, thanks bibi, ashe ana sona." Yadda ya faɗa yana dariya. Ni ma dariyar na saki kafin kuma na gum da bakina ina saka hannuna ina toshe bakina. Kamar kuma an ce na waiga, aiko idanuna ne suka tozali da ya Umar da ya Imran suna karo layin wanda daga gani kamar daga masallaci suke. Ƙirjina ne ya ba da sautin dum dum. Da sauri na matse waya a ƙirjina, kafaɗana na rawa. Na soma takawa ina tafiya ina jin muryar Nazir a bayana yana min magana. "Ma bibi, wait, ina zaki je kuma muna magana?" Ya faɗa cikin sauri tare da ƙoƙarin tarar gabana. Ganin hakan ya sa na tattare zanin da ke jikina na arta a guje. Ban dire ko ina ba sai ƙofar gida. A nan ɗin ma karo muka ci da Baba da Baffa suna ƙoƙarin shiga gida. Ja da baya na ina ƙifta idanu, alamun rashin gaskiya sun bayyanar min a idanuna ƙarara. A'a, wa nake gani kamar Humaira da wannan almuran? Cewar Baba yana ƙoƙarin saka torchlight ɗin da take hannun shi domin ya haska min fuskata. Risinawa na ina mai cewa, "I Baba, ni ce." Na faɗa cikin fargaba da zullumin abin da zai faru da ni. "Daga ina kike a wannan lokacin?" Cewar Baffa wanda yake ƙoƙarin miƙo min ledar da ke hannun shi. Amsa na jikina na rawa saboda gabatowar siya Umar wajen. "Ai daman na gaya maka ita na gani.
Cewar ya Imran yana mai kallon ya Umar, wanda na gana ƙiftawa Imran idanu alamun ya shiru. Sai kuma na ji muryar shi a kaina yana cewa, "Au, wai gaba kika yo kenan? To ai duk saurinki gashi nan sai da muka tarar da ke." Dim dim dim. Gabana yanke ya faɗi, wani sahihin gumi ne ke karyo min a dukkan ilahirin jikina. Ban gama dawowa daidai ba, na je na cewa su baba, "Baba, ta je duba ni ne sai muka haɗu a hanya." Ya faɗi magana yana mai danne ɓacin ran shi, domin ya ga sanda wannan yaron na ɗazu yake binta a baya, sannan kuma ya ga sanda suke zancen. Wata wurin harara Imran ya jefa mai ta takaicin maganar da ya washe baki baba yana mai jin daɗin hakan, domin yana ganin in har Humaira na damuwa da Umar kamar haka, ai lamarin auren nasu ba zai musu wahala ba, sannan kuma za su haɗa su auren ne cikin farin ciki. To madalla, ai ta nake ko wani wajen ta je da wannan magarbar, amma tun da dubiyar ɗan uwanta ta je, ai madalla. Baba ya faɗa yana mai shiga gida, haka nan Baffa shi ma ya shige abinsa bayan ya ma ya Umar yaya jiki. Cikin gwafula ya Imran ya shige gidan shi ma. Wajen ya saura daga ni sai shi da nike tsugunne. Gaba ɗaya wata kunya ce ta gama kama ni tabbas a wannan lokacin. Na shaida san da ya Umar ke min, ta yadda ya rufa min asiri bai faɗi cewar ya ganni ba. Ba wanda nake tabbata cewar ya ganni ɗin a ɗazu, saboda yadda Nazir ke uban kiran sunana. Numfashina ne ya kusan ɗaukewa lokacin da na ji sautin fitar numfashinsa a daidai saman fuskata. Gaba ɗaya tsugunna a gabana kamar yadda nake nema a tsugunne a gabansa. Ya zuba min kyawawan idanun shi yana kallo na da su. Fuskar shi ta ƙara ja ta murje ta yi mugun kyau. Ko kaɗan ban hangi ɓacin rai samanta ba, saboda baiwar ɓoye damuwa da kawaici da Rabbi ya kimtsa masa. Aisha, kin kyauta, na gode. Ni ma ba ni na ɗora ma kaina son ki ba, Allah ne ya ɗora min. Ina roƙon Allah da ya hana ki kula kowane namiji a yayin da kika aure ni, domin a lokacin ba zan jure gani ko ji ba. Ɗago kaina ne a tsiwace na dube sa sama har ƙasa. Sanye yake da baƙar t-shirt mai dogon hannu sai dark blue jeans masu sauƙin kuɗi. Kayan sun matuƙar yi mai kyau a cikin farar fatar jikin shi, sai uban ƙamshin da ke tashi a jikin shi na turaren Element. Kai kana tunanin zan aure ka ni Humaira? Na faɗa ina nuna kaina da yatsan hannuna. In ma mafarki kake ka farka ya Umar, ni ba kalar ka bace, ni fa bana son ka. Ko na aure ka ba za ka samu jin daɗin zama da ni ba. Ko kaɗan zaren ba kalar yadin ba ne. Dan Allah ka ji da na ce fanan gida, ka kula da iya ƙarfinka, kada ka tattago wa kanka jidali. Na faɗa ina mai miƙewa tsaye. Sai dai kafin kaifin marin da ya ziyarci fuskata, shi yana na tashin sai na koma zaune na baje ina kuka. Ya Imran ne tsaye a kanmu yana faman huce, wanda kafin wani lokaci ya rufe ni da duka. Gida ne a guje ina ihu, wanda a nan muka bar ya Umar a dashe. Shi ko ya Imran bayana ya ci gaba da buguna, wanda ya jawo hankalin sauran mutanen gidan suka fito suna tambayar abin da ke faruwa. Bai saurari kowa ba sai da ya tabbatar ya jigata ni da mugun duka kafin ya ɗago yana share gumi. Kallon baba, yau baba, na yi nadamar abin da kunne na ji game da Humaira, wai yarinyar nan ce ta saka Umar a gaba tana masa rashin kunya. Salati su baba suka hauyi suna jimanta abin kana ya Imran ya ɗora. Wallahi baba, da idanuna na ga yarinyar a lungun gidan Sari tana zance, amma ko rufin asirin da Umar ya mata a gaban ku bata duba ba, shine har da kallon shi ta ce mai talaka. Ai baba bai tsaya jin sauran ba, ya rufe ni da duka kamar ya samu jaka. Sai da Baffa da Umma suka yi da gaske kafin su janye ni ranar na ga lukutar masifa, domin hatta yatsa na kasa ɗaga shi ne saboda azabar duka. Wanda nake tunanin ko na targaɗe ne ma a hannun. Haka Umma ta kai ni ɗakin mu, ta yi min nasiha kana ta bar ɗakin. Ita ko anti Umma, Umma na fita kai ta shigo ɗakin zama. Zama ta dinga surfa min faɗa kamar babu gobe. Kallo na ta tana zabgan harara. Wallahi Humaira, in baki auri Umar ba, babu ni babu ke. Talauci da arziki duka na Allah ne. To wai ma da me kika fi Umar? Yaro san talele jinin Fulani, ɗan gata gaba da baya, makaranci jarumi, amma ki zauna kina shuka mai tsiya. Wallahi Humaira, ban miki baki ba, amma ina guje miki ranar da zaki nadamar abin da kika yi ma Umar. Ranar da Umar zai zame miki ɗan hakin da karaina, saboda haka ki zauna ki natsu, duk tsiya wanda yake son ka a rayuwa ya fi maƙiyinka. Anti ta faɗa tana tashi ta bar man ɗakin. Ko kaɗan dukansu da faɗansu bai min tasiri ba, sai ma wani zazzaɓin da ya cure min wanda shi ya haddasa min lulluɓa ina ci gaba da kukan ƙiyayyar shi. Da ƙyar ya miƙe yana rangaji ya kama hanyar gidansu kamar ɗan ƙwaya. Duka ya kai ma iska yana mai cije leɓɓansa. Tabbas yau inda wata ce ta masa wannan cin zarafin ba zai bar ta ba, amma Aisha ta wuce komi wurin shi. Haka ya ƙarasa gida tare da shiga ɗakinsa. Kayan shi ya cire ya saura daga shi sai boxer. Kwanciya ya saman katifar shi ya kalli rufin kwanon ɗakin shi.
Wanda bai yi aune ba, hawaye ya soma bin kyakkyawar kuncinsa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.